Yanzu za mu intiƙali zuwa as-sujudu alal ard. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. As-salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala wa la'natullahi ad-da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirin. To ban sani ba, Malam Sani, an riƙe mana ina ne santar da muka yada zango satin da
Intaha kalamuhu.
Na'am, to shine za mu tashi me?
Amma ba.
Yawwa, amma ba'adu. Shafi na nawa ne dake? Ku taya ni duba. Amma ba'ad, shafin kawai za a karanta. 124. To insha Allah. Yawwa, 124. Ka kuma ban ganta ba kwa. 120 da ba ala hadain al-asalaini. Yawwa, yawwa, wa ba'ad ko? Yawwa, to na ganta. To ka gani? To yanzu za mu ɗora inda aka kawo mana batun magana ta shi Allama Al'amini. Mun gama da ta Kashiful Gida'i daga farko, sai muke ta Allama Amini. To duk maganganun da ya kawo mana gashi nan, sai ya rufe da cewa walaisa ittikadhu turbatu Karbala masjidan a ladashi a minal fardul mahtami. An lura, ba wai farilla cewa da ta mutum hatam in mutum ba ita ba sallarsa ba ta ba, ba hataman maqdiya ba ne, wala min wajibi shari'i, ba kuma shine wajibi a shar'ance ba cewa wajibi ne sujuda akan karbali kawai mutum zai yi sannan sallarsa ta yi. Waddin ko shari'a a addinance haka aka sa. Khilafu ma yadhhabu al-juhalu bi ara'ihim, sabanin yanda jahilai suka ɗauka, wanda su ba mabiya mazhabin Ahlul Bait ba ne, amma sai su rinka fassara mu da yanda sai ga dama. To ba haka ba ne. Ita sujada akan turba husainiya afdaliya ce, an lura? To shine saboda haka wabihim da su. Intaha kalamuhu mulakhas ko ai haka yake, mulakhasun ko mulakkisun, magana sa wanda aka rairayo ko rairayayye. Tayyaballahu ramsahu, Allah ta'ala ya damsasa kabarinsa. To shine muka gama da nan, sai ya ce wa ba'd, bayan wannan. To kaga mai littafi ne zai magana kin. Falaqad ittadaha bima zakarna min al ahadithi kaunu sujud ala turbati adhakiya manduban. An lura, yanzu ya bayyana cewa manduban ilaihi, abin mustahabbantawa ne zuwa gare shi. Me ya ce? Abin da ya shafi ya fito mana abin da muka ambatar, bima zakarna, abin da muka ambata, min al-ahadith, nan daga hadisai, kaunin sujudi, kasantuwar sujuda ɗin nan. To shine ce ittazaha kaunin sujudi kenan, kasantuwar sujuda akan turba azzakiya tsarkakakkiya manduban, abin so ne, kamar a ce afdaliya ne, ilaihi a gare shi, fi sunnati rasulullah, a cikin sunnar annabi, mandubi ne a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun lura da wannan? Sai ke cewa abin nan lima taqaddama, saboda abin da ya gabata, min anna a'immata Ahlul Baiti, cewa imaman Ahlul Baiti alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare su, kullama ya fituna wa yahkumuna, duk abin da suke ba da fatawa akai, wa yahkumuna, suke yanke hukunci, bihi, da shi, fa inna ma huwa ruwayatun, cewa to wannan abun fa ruwaya ne, an aba'ihim, daga mahaifansu suka karbo, alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare su. Su ko mahaifan nasu daga wa? Anir rasuli sallallahu alaihi wa manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka. Fa kullama afta bihi Ja'far bin Muhammad Sadiq, duk abin da Imam Ja'far dan Muhammad Baqir ya ba da fatawa da shi alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare shi, masalan ya ce alal misali ne zai ba mu, duk abin da kaji Imam Ja'far Sadiq ya faɗa, a ina ya samo shi? Yace fa huwa yarwihi an abihi, ya karɓo shi ne daga mahaifinsa. Waye mahaifin Imam Ja'far Sadiq? Abi Ja'far Muhammad bin Ali, Muhammad dan Ali Zainul Abidina. Wa huwa an abihi, Ali Zainul Abidina shi kuma ya karɓo, ya ji ne daga babansa. Ka gani ko? Ali bin al-Husayn, Ali dan Husaini. Shi kuma Ali bin Husayn daga waji? Wa an abihi, shi kuma ya ji daga, wa huwa an abihi, shi kuma daga babansa al-Husayn, Imam Husayn bin Ali dan Ali. Wa huwa an Ali, shi kuma Husayn dan Ali ya ji daga Ali ne Ibn Abi Talib salamullah alai. Ka gani ko? Alaihi salam, amince Allah ya tabbata a gare su. Wa qad sarrahu bi dhalika, kuma Su imamai din sun bayyana mana haka cewa me bal qalu, bari ku ji abin da suka ce. Sun ce inna la naqulu shay'an bi ra'ayina, mu ba ma faɗa komai dan ra'ayin kashin, ba ma buga ƙirji mu faɗa abu. Ma yanzu anil hawa, yawwa, ma nan diko anil hawa in hu illa wahayun yuha. Duk abin da suka faɗa wahayi ne. Imamai gashi daga bakin Imamu Jafar yake cewa inna la naqulu shay'an bi ra'ayina min indi anfusina, daga ƙashin kanmu. A'a, wa kullu ma naqulu maktubun indana. Duk abin da kuka ji mun faɗa fa rubuce yake, in layi ya zo kai ne sai mu faɗa. Duk abin da gaji mun faɗa a rubuce yake a wajen mu, gadon gidanmu ne muka faɗa. An lura? La hawla wala quwwata illa billah il alil azim. Duk abin da muka ji mun faɗa huwa makatubun inda na rubuce yake a hannunmu, bi khatti aliyin amirul mu'minina, kuma rubutun Ali Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Da abin da Goje mun faɗa to a rubuce yake a wajen mu, kuma rubutun Ali ne ya rubuta, amincin Allah ya tabbata a gari. Wa imla'i Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, da shiftar manzon Allah yana faɗa masa yana rubutawa. Duk sanda aka keɓe da Ali da Annabi ce ake rubuta kaza, zana kaza, rubuta kaza, kawai aikinsa rubutu. Amma daidai da rubutun ne da aka ƙwace, aka ce wani ne wai katibu Rasulullah. Daga nan kuma suka jefe shi kuma. Ko wata ran wahayi ya sauka, Annabi yana sauri kai ya manta, in ce zo ya rubuta, sai ce a gaya manzon Allah tuwo yake ci. Lura? Aka ce ku je ku ce masa ya zo ya rubuta mana, saboda shi Annabi wai bai iya rubuta ba, sai wani dan wane sarkin ci, sai ya ce ku gaya Annabi tuwo nake ci, haƙura sai na gama. Aka aika na uku, aka ce ka zo fa, ya ce kai ya manta, ya ce da Allah shi bai ƙoshi ba har yanzu. Aka ce sai Annabi ya tura aika ya ce to ku je ku gaya masa kar Allah ya sa ya ƙoshi. Daga nan ko bai taɓa ƙoshi ba tun da yake kullum kullum yadda ka san injin markaɗe, injin markaɗen ma na Yarabawa. An lura, yana zubawa wani yana zubowa daga ban ɗaki sai kicin. Aka rayuwarsa ta ƙare, cikin na ya zama tulele, bai iya zama daidai, sai dai ya tasgaɗe, saboda Allah an ce shi cikinsa ya zama masa jakar magori. Ya gara ma jakar magori ko daidai da shi ma ɗin da zai sha gori ai. Zama bai zai zama irin na mutane ba. Ya irin zama da wannan yayi haɗe kafa, ina wane shi wane aikinsa. Ai wannan zama Annabi ne da iyalan gidansa, bai isa ba ya harɗe haka, ina saboda ciki yana nan ka gani tsinka igiyar wando ko a wajen Mu'awiya dan Abi Sufyan ne ta ɓaci, da ya yi huje ga ga ana haka, sai da ake kewaye shi ya ɗaura. Daga nan aka faro ai gyara kimtsi, ya fadawa masu haka sabai da riga su kewaye mutum ya gyara, ya ce wannan sarki ya tsinke, ce a'udhu billahi min ya kai, ce ai bom yadda yana huci yadda ka san doki kakkarfa, ka san doki ne yanzu nan yake daurin ciki in ba ta da kwari yanzu ka ji kikikit sai ga an zubo ko jaki. To haka yake shi wancan da Annabi ya masa baki bai koshi anytime, kawai a kawo da jaja. An lura, ka san tunda Imam Ali ya ce la taj'alu butunakum maqabira lil hayawanan, kar kuma da cikkunan ku su zama makabartan dabobi. Shi kawai sai cikinsa ya zama makabarta. Wai wani gobe kiyama za a ji kukan shanu a cikinsa da kaji da awaki da raguna har da yan kannuka ma, tunda ana dan taɓa wani lokacin wow wow, a ce kai wancan ya da ƴaƴan jama'a, a ji jarirai suna ta kuka a cikin jama'a. Kai gobe kiyama akwai tonon asiri fa. Kawai a ji mutum shi ba ciki ba kuma a ji jariri yana kuka, ce aka yi, ce ya ce ƴaƴan jama'a. Yanzu tashin kiyama ce ai fitowa za su yi, kabari ne. La taj'alu butunakum al maqabira lil hayawanat. Haka Imam Ali ya ce kakku yadda cikin ku ya zama makabartar. Kaga mutum ya taka a hankali. Ka gani in Allah ya so tona mutum asiri kawai a ji ko kifi ne yake kuka a cikin mutum ai ta ɓaci ko. To in zaka ci kai salatin Annabi, yawwa, in ka je ka fitar da su sun fita. Amma duk mutumin da zai ci kifi baiwa Ali salati, baiwa Fatima salati, ko naman kaza ko akuya ko shanu, to gobe kiyama kukan shanun cikin wasu ma ya ishi jama'a. Oh, a ce aka ne ce ai mayan nama ne ga yanan kuma bai salatin Annabi. Saboda haka yanzu cikin yau ranar haihuwa ka duba, to kaga a ce dan adam zai haifi sa ga ƙaho garka garka, haka an samu matsala. To wannan malaman tarbiyya sukan kawo irin waɗannan abubuwan saboda menene?
A tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. To nan Allah ba yana faɗa mana ne da gaske, wasu cikunan su yanda kaji Imam Ali nan, kar ku yarda cikin ku ya zama makabartar namun daji. To wani in ka fara ganin kaji suna durowa daga cikin sa, fa wani ta baki ina o ana kaki yana fitowa, wannan kifi tsulum ya fito daga cikin sa. To an busa ƙaho, shi kuma makabarta ce mai zaman kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya kaga mai taɓa mutane, mai cin naman mutane? Kaga akwai makabartu suna yawo a motoci didin didin, sai an je lahira a ce a da nan ana cewa makabartan dan dolo, sai ga ai ga wani dolon mutum ma wani gaje ce, a shi ma makabarta ce mai zaman. To insha Allah ba wasa ake gaya mana ba, ta ya taka a hankali, ka zage da salatin annabi, in ka ki kuma kaji su taimaka kuka ranar kiyama. To su ma fitowa za su yi gani kuma su kai ƙara, dan duk wanda cikin sa ya aman kaji taruwa za su yi wajen su ce Allah a hukunta su. Ka gani, ka ce mai musu da'a, mu musu da'a, in ba dan kai ba ya Ubangiji da ba a isa a yanka mu ba, ba a isa ba. Ai a hankalin mu ake yanka, mun san duk abin da suke, amma saboda haka dan haka kai mu muka haƙura, su kuma suka ƙi su bi ka. To Allah ba mu yafe musu cin mu da suka yi ba, a rama mana. Ba mu yafe ba, a rama mana. Akwai wanda za su haɗu da wannan jarabawar gobe kiyama. Kaga ko ayya kifi ya ce ya kamo ni daga ruwa, ya zo ya soya mai, ya zuba ni a ciki ina motsi, ya soya ya cinye, na haƙura saboda kai, shi kuma ya ƙi bi ka, ban yafe ba Ubangiji, a rama mu. To ya ka ne aka ɗauko kaskon jahannama aka bi kifi ya rama su yadda aka yi masa kuma da rai. Ka gani ko da rai shikenan. Ina ne ya sako da muka zo wannan magana?
مكتوب عندنا.
Yawwa, a rubuce yake a wajenmu bi khatti aliyin amirul mu'minin alaihi salam wa imla'i rasulillahi sallallahu da imla'i shifta manzo Allah yana faɗa sallallahu alaihi wa sallama, diran aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa. Ali yana rubutawa, ya ce azib ila zalika, ya ce ka hada da wannan ila a'immata Ahlul Baiti alaihi salam, ka hada da wannan, ka lura abin nan zuwa iyalan gidan annabi cewa humul marja'il wahid, su ne marja'i taktilo, su ne marja'il wahidil ilmi lil ummatil islamiyya, su ne marja'i wanda kai kadai tilo tak, su kadai ne makoma. Ba an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin nan menene ma fa in tanaza'tum fi shay'in ko farduhu wa rasulihi, ka gani ko wa ulil amri menene ma, to shikenan wa ulil amri minkum. To shine su ne marja'i na ƙarshe ga komai, duk abin da kake buƙata ce ka fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamuna. To Ahlul Bait su ne marja'i wahid, wahid shi kadai wanda ba wani sai shi kadai tak. Ka gani ko abin nan mana abuwa na'am marja'il wahid lil ummatil islam, ga al'umma musulma. Wa idza aradta al wuquf ala zalika, in kana so ka ga wannan ga daga wannan magana da muka faɗa, ya ce fa alayka bi kitabil muraja'at, ka je ka duba littafin muraja'at. Ai an san shi ko? Akwai wani littafi da ake kira muraja'at nawaye lisayid Sharafuddini ridwanullahi alai, na wani ban Allah da ake ce masa Sharafuddini. Wa kutubul fada'ili, ka je kuma ka duba littattafan da kasan duk an kawo falaloli na iyalan gidan annabi. Kamar wa'anne shine ce ka kitabi Yanabi'ul Mawadda, kamar littafin Yanabi'ul Mawadda, wal Fusulul Muhimmati, da wani littafi da ake kira Fusulul Muhimmati, wa Kifayatu Talib, da wani littafi da ake kira Kifayatu Talibi, wa Nurul Abasari wa gairiha, da Nurul Abasari na Shibilanji da waninsu. Ka je ka duba, zan za ka ga wannan magana da muka kawo maka cewa a Ahal Baiti su ne almarja'il wahidi lil ummatil islamiyyati. In dai mutum musulmi ne, makomarsa a addinin musulunci Ahal Baiti su ne marja'i tak. Duk wanda ba daga su waye ebo ko Ibnu waye ko abu waye, to ranar kiyama in ka bi shi abu zai buwaye ka. Ka gani ko? To wannan shine. To saboda haka akwai nan ba a wajen ko wala na fi zalika bahasin tawil, akan wannan lamari muna da bahasi mai girman gaske, siyu fil qari'i, musamman ga mai karatu. Ka gani ko? Insha Allahu ta'ala, mai karatu da izinin Allah Maɗaukakin sarki, fi muqaddimati kitabi Makatibir Rasul, Akwai wani littafi da ake kira Muqaddimatul Kitabul Makatibir Rasuli. In ka je ka same shi, ya ce za ka samu wannan bayanai da muka tsawaita a kai. Amma nan kawai yana dama wannan shi littafi ne na tamhidi, share fage ne. Da abin da aka ana so a zaburantar da gani ka ce sai ka je ka nemo. Kaga da kuɗi gare mu duk sai mu nemo wannan littafin. Mu ce to yanzu a zo a duba na, a zo a yi zama na musamman. In muka ga ma sai mu yi daura, amma daura ce za mu yi tafi a Muqaddimatu Kitabi Makatibir Rasuli. Kawai daura za a shiga a kansa. Kai inda suke da gatan karatu sun ji daɗi. Sai mu zo mu shiga daura mu yi wata ana ɗaukar nauyin mu, komai ka mana za a yi, kuma ga littattafan duk an ba mu, kawai so ake sai mun yi. Idan aka kawo mana mutum ɗaya wanda ya iya, so ake dukkan mu fito duk mun zama irinsa. Kowa in ya gana ma in aka bi ɗaya zai ce wane yau karanta babi na kaza, gobe wane ya karanta, ya zo ya zauna shi ma. Kamar yanzu aka san sako nan zauna ce mana M Nasir taso, dauri ya zo kanka, kai zaka biya mana wannan karatun na yau. Saboda menene? An bi an bi kuma an ɗauki nauyin ku, komai muku ake, za a yi karatu. Amma mu ne yanzu ina sai karatu. Yanzu ana ɗan taɓa ma mutum ya matsu yana ta tuna, to yanzu ko an sauke kayan mu, kafa abokan aiki na nasa gama da kwannan manje ba. An lura? To Allah ta Allah ka dafa mana dan daraja Ahlul Baiti, ka zama gatan mu. To shine sai yake cewa a wannan kenan. Hina ma sadarat hadhihi al ahadith, tunda wayannan ko lokacin da wayannan hadisai suka gangaro a sharifa mai girman daraja an Ahlul Baiti daga iyalan Annabi alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ko na tsallake? Oh, eh haka ne, wa gairiha. Ko ashe ya ce mana sunnatullahi ta'ala, sunnar Allah madaukakin sarki, wa sunnatu rasulillahi, da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fit turbati sharifa, a cikin turba madaukakiya. Sunnar Allah da sunnar Manzon Allah a cikin turba madaukakiya. Tambaya, in aka ce mana sunnar Manzon Allah wajen sujuda akan turba, ai za mu gane. Amma aka ce sunnar Allah, Allah yana sallah ne? Aha, kaga Allah baya mu ƙara yana da wanda ya rago. Kaga Allah ai bai sallah, tunda bauta ce, shi kuma Ubangiji ne, bawa ne yake bauta. Shi ya tsara mana mu idan mu ƙaru. An lura? To saboda haka sunnar Allah ta inda yake horon ba iya Annabi Muhammad kaɗai ba sallallahu alaihi wasallam, duk annabawa da turba Husainiya suke sallah. Kila ne ce kafa kuma a haɗa kafa abin ya wuce gona da iri. Ko ba nan makaranta ba wafatin Imam Ali, wane ne ya haƙa kabarin da aka minne Imam Ali? Annabi Nuhu. Yawwa, malam Awwal, Allah saka da alheri. Mi masa salati ga Annabi. Allahumma salli ala Muhammad. To Allah ya kai wa alaran gongaren kafu gwani malam Awaisu ladan wannan salatin. An lura? Allah ya kai masa ladan. Annabi Nuhu ne ya haƙa kabarin da za aka binne Imam Ali. Yayi nasa, yayi na Imam Ali kusa da kusa. Annabi Nuhu ba tun bayan tufana shi ya tona kabarin da aka saka aka rufe Imam Ali, ba mutane suka tona, Annabi Nuhu ne ya binne, ya tona shi. Nan muka gani ai da za a yi jana'iza da Imam Ali ya sa a yi makara huɗu, ɗaya a yi guri kaza, ɗaya a yi guri kaza, ɗaya a yi guri kaza. Ya ce da Imam Hassan da Hussein da sauran Ahlul Baiti, tawan ta gasken da nake a ciki an ɗauki hankalin kun gani ga dai har za a yi, kun ga hikimomin jana'iza ko Imam Ali ya nuna da aka yi wata aka yi guri kaza, ta aka yi guri kaza, aka rasa ina ne. To ta gaskiya kuma tana gida. Ya ce ita kuma ku jira duk lokacin bayan sallar asuba, idan kuka ga a cikin dare ne, idan kuka ga gaban makarar ya ɗaga, ku kuma ku kama ɗaya ɓangaren ku ɗaga. Suwa suka ɗaga can? Jibrilu ne da mala'ika Israfil za su ɗaga gaban, ku kuma da Hassan da Hussein ne ku kama ɗaya ɓangaren. An lura? Idan za su tafi duk inda suka ku bi su, za ku ga sun je wani inda aka je aka ajiye makarar, kuma sai ku sauke na ɓangaren ku. Idan kuka sauke, to a daidai wajen za ku ga wasu ɓaragusan duwatsu a jajjere. Ya ce in kuka tona da kun buɗe za ku ga slab, kamar yanzu mu ce slab, kamar slab ne a wajen. Da kun buɗe za ka ga haƙaƙƙen kabari, cikin yar za ka ganta cike da ruwa, cike da ruwa. Amma da kun buɗe, kai Hassan kai Husaini, kuna buɗewa to za ku ga ruwan ya ɗauke kamar ba shi. An lura jama'a? Ku duba fa, kamar cikin kwakwa. Ya ce za ku ga ruwan ya ɗauke kamar daman can ma ba ruwa a wajen, ya dawo diyarun min diyaril janna. Ya ce to sai ku saka na nan. Ya ce musu kun san waye gina wannan kabari? Suka ce a ce Annabi Nuhu ne, tun bayan ruwan tufana.
Ce to yanzu tunda an yi ruwan ɗafana Allah ya tsamar da mu, lokaci ya kusa. Ya haka kabari guda biyu, ce wannan nawa ne, wannan kuma na wasiyin annabin ƙarshe ne, Ali ɗan Abi Talibi. Allah salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To jama'a, kun ga irin wannan al'amari, amma a ce wai ba a san wai annabi bai wasiya ba, da annabawa sun yi. To na ce sunnar Allah ne ko sunnatullahi wa sunnatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To sunnar Allah din ita ce hankantar da abin da ya shafi dukkanin annaba akan al'amarin amirul mu'minin da Imamu Husaini salamullahi alaihi. Kowane ba annabi da turba Husainiya ya rinka amfani. To shikenan, kila wani ya ce ƙarya banza ce, to shikenan, kai dai dan banza ne ko. Haythu ma sadarat hadhihi al ahadith, ta inda wannan hadisai suka gangaro ash-sharifa masu girman daraja an Ahlul Bait daga iyalan annabi alaihi assalam. Wannan magana da muka kawo daga bakin Ahlul Bait muka ji. Imam Hassan da Hussein suka gaya mana a nan gun lokacin wafatin Imam Ali, da muka yi wafatin Ali in ba Imam Ali in ba a manta ba ko. To shine yake cewa lam yakun sujudu ala al-khamra aw ala turba az-zakiyat al-husainiyya ba buddu a wajen musulmi ay ya iddu kai sujuda akan khamra ko turba husainiyya bai kasance ana ƙirga ta shirkan a ce me yi shirka ne ba, wa kufran ko a ce kafirci ne, wa bid'atun ko a ce bid'a ne indal muslimina a wajen musulmi. Ba musulmi ba ne suke cewa bid'a, shirka, a kafirci sujuda akan turba. Su waye to? Bari mu je mu lissan ko zai ga su waye suke faɗa. Idza kana qad tumir da al'amalu fi asr rasulullah, haka ne idza ne ko idi? Yawa, idza lokacin da ya kasance aikin ya bullo ne, shine qadis tumirra al'amal, aikin ya bullo ne na me? Amfani da turba da khamra. Daga ina? Fi asr rasulullah, tun daga zamanin manzon Allah aka yi. Mun gani ai mai littafi da ya biyo da mu da karatu, duk wanda muke tare da shi ya sani, wanda mu taɓa da shi ba kuma ya ji karatun baya zai ji. Ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama was sahabatul kiram, da sahabbai masu girma radiyallahu anhum, yadda Allah ta tabbata a gare su, sujuda sujuda ala khamra akan khamra, walima kana ma'rufan, da kuma abin da ya zamo abin sani indahum a wajensu, at-tabarruku bi rasulillah, neman albarka da annabi, neman albarka da annabi. Kun lura? Bari ku ji abin da yake nufi da neman albarka da annabi sallallahu alaihi wasallam wa atharahu, da duk wani abu da yake da alaka da manzon Allah, takalmin annabi, sahabbai suna neman albarka da shi. Mutum zai neman albarka da abin da ya fi daraja? Amma ya aka yi marigayi fadar begi, Allah ya ƙara masa rahama, da ya ce annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa, ko ba haka ya ce ba? Aka yi ca takalmi wane fa, eh wane fa, kaji takalmi ya fi kowa. Su wannan kowa ɗin su ne suke ta kokowa, wai an ce a'a bai fi kowa ba. To gashi nan an gaya mana sahabbai suna tabarruki da annabi Muhammadu wa atharuhi, da duk wani abu da yake da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alami kawai a ce nan annabi ya taba zama, to sai an yi tabarruki da wannan guri. Ka gani ko? Wa alihi, da iyalan gidan annabi, wa zawihi, kai da duk wanda yake da dangantaka da annabi ma. Sahabbai na ƙwarai suna yin tabarruki da duk wani wanda yake da dangantaka da annabi ko mun nisa, suna tabarruki da shi. La ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wa qad afradana, haka ne? Haƙiƙa afradana zalika bi risalatin tanshuruha a abin nan, ya ce abin nan mun kadaita wannan ne a cikin risala wadda take tanshuruha mujallatul hadi, wanda mujalla ta hadi, wata mujalla da ake cewa hadi. Yace to mun kadaita magana akan abin da ya shafi wannan mujalla, ma'ana an yada kamar yanzu ne a ce Almizan ta buga hadisan, in ka je ka duba Almizan bugu na kaza, shafi na kaza, hadisan da suka kawo wannan batu mun kawo su, alluna mun ware musu feji na daban, kamar a ce a faradana zalika bi risalatin tanshurha mujallatul hadi, a wata wasiƙa ko risala da mujallar hadi take yadawa, mun ware mata feji na musamman, bi haisi la raiba fi zalika, ta inda zai zama dai an yanke shakku, ma'ana ba wani shakku cikin wannan, inda a abin nan inda ayyin minas sahaba, ta inda ba wani daga cikin sahabbai ka coka ba wani mai shakku akan abin da ya shafi Tabarruki da manzon Allah da athar Rasulullahi wa ali baitihi wa zawi da duk wani abu mazuwa shi, wa tabi'ina da tabi'ai, ba sa shakku, ba sa inda inna wa waqata izin a wancan lokacin. Wal Husaini min alihi, to Husaini nan da muke muku magana ai yana daga cikin ali Muhammad. To sahabbai suna yin tabarruki da Muhammad da athar Muhammad wa ali Muhammad wa zawihi. To shi Imam Hussein yana daga cikin ali Muhammad, saboda haka da mun yi tabarruki da ƙasar kabarinsa ita ma ta cancanta ala sunnati sahabati ridwanullah alaihim wa zawihi. Kuma shi abin nan mai dangantaka da annabi ne, ali Muhammad ne, kuma zawihi ne, ma'ana mai dangantaka da manzon Allah ne. Ka gani ko? Bal huwa wajahuhu, kai shine fuskar manzon Allah, shine fuska ta manzon Allah. Ka gani ko? Kuma menene wajahu ya ce ko ruhu? Bal huwa ruhuhu, shine ruhin manzon Allah, wa nafsuhu, kai shine nafsi na manzon Allah wa Imamu Husaini, wa bad'atuhu ko bid'atuhu, ko kace tsoka ko bad'atuhu, wani ɓangare nasa, ɓangaren annabi ne ko bid'a. Ana cewa Fatimatu bad'atu minni, wani ɓangare ne na jikina, ko kuma bid'atu minni, tsoka ce daga ni, ko kace bad'atun ko kace bid'atun, bid'a tsoka, bad'a ɓangare. An lura? To shine minhu, daga annabi Muhammadu, wa lahamuhu, shi naman annabi ne, wa lahamuhu lahamuhu, naman sa naman annabi ne, naman annabi naman Husaini ne, wa damuhu damuhu, jinin annabi jinin Husaini ne, jinin Husaini jinin annabi ne. Fa kaifa, to me zai hana? Fa kaifa, me zai jawo ya shukku sahabi? Me zai jawo wani sahabi ya shakka akan wannan? Babu wani sahabi da zai shakka akan wannan. Au tabi'i ko tabi'i fi fadl Husaini, akan fificin Husaini a shahidi alaihi salam, amince Allah ya tabbata a gare, wa fit tabarruki bihi, ko kuma ya kokonto akan tabarruki da Imamu Husaini, wa bi turbatihi, ko turbar kabarin Imamu Husaini salamullahi alaihi. Mu ƙara gaba? Ya isa? Sai mu tashi balitta zaha min adillati tabarruki sahaba. To kai wannan karatu da daɗi yake zara gashi hujjoji ne masu daɗin gaske. To shikenan, bari sai mu tashi balitta zaha din. Malam zana an riƙe wajen ko? To shikenan, wa ba za mu maimaito. Yace na'am, kamar magana za ku yi. Okay, to ya ce wa ba'd, bayan haka nan, falaqad ittadaha, ita ma dama ita maka tashi ko? Yawwa, haƙiƙa ya bayyana bima zakarna, ta dalilin abin da muka ambata na menene, bima zakarna min al ahadisi, na abin da muka ambata na daga hadisai, kaunin sujudi, kasantuwar yin sujuda ala turbati, akan turba azzakiya tsarkakakkiya, manduban, abin juyar da hankali zuwa wajen shi ne ta ɓangaren falala, a ilai fi sunnati rasulillah, cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lima taqaddama, saboda abin da ya gabata, min anna a'immatu ahlul bait, cewa imaman ahlul baiti alaihi wasallam, mun Allah ya tabbata a gare su, kullama ya fituna, da abin da suke fatawa, wa yahkumuna, ko suke hukunci, bihi, da shi, fa inna ma huwa ruwaya, ruwaya ce, an aba'ihim, daga mahaifansu alaihi salam, amince Allah ya tabbata a gare su. Su kuma daga wa? Anir rasuli sallallahu alaihi wasallam, su kuma daga manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka. Fa kullama afata bihi Ja'far bin Muhammad, duk abin da Imam Ja'far dan Muhammad Baqir as-Sadiq alaihi salam, amince Allah ya tabbata a gare shi, masalan alal misali, ya fito bihi, ya ba da fatawa da shi, ya ce fa huwa bi ruwayatin, shi a yarwihi, ya rawaito shi ne an abihi, daga mahaifinsa Abi Ja'far, baban Ja'far wa Muhammad bin Ali, Muhammad dan Aliyu, wa huwa an abihi, shi kuma Aliyin ya karbo daga babansa ne, ai shi Muhammad din ya karbo daga babansa ne Ali bin Hussein, Ali dan Hussein Zainul Abidina, wa huwa an abihi, shi kuma Ali dan Hussein Zainul Abidina shi ma daga babansa. Waye baban nasa? Al-Husayn bin Ali, Hussein dan Aliyu, wa huwa an Ali bin Abi Talib, shi kuma Husaini dan Ali ya karbo daga babansa Ali dan Abi Talibi alaihi salam, amince Allah ya tabbata a gare. Wa qad sarrahu bidhalika, sun bayyana mana wannan magana da muka faɗa. Bal ya ce kai ba haka ma, qalu, sun ce inna la naqulu shay'an bi ra'ayina, mu fa ba mu faɗa komai bisa ra'ayin kanmu, min indin Min indi anfusina, daga ƙashin kanmu, daga zuciyarmu, mu faɗa da ƙashin mu bugi ƙirji mu ce kaza, ba ma yi. Wa kullu ma naqulu, da abin da muka faɗa, makatubun indana, rubuce yake a gida, ajiye gadan gida ne, bi khatta aliyin amirul mu'minin, da rubutun hannun Ali dan Abi Talib alaihi salam, amince Allah ya tabbata gare, wa imla'i rasulillah, da shibta daga bakin manzon Allah, yana faɗa, Ali yana rubutawa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ila da amince Allah ya tabbata a gare. Adib ila zalika, ka dangana wannan, inna ka ci ka hada da wannan cewa inna immata Ahlul Bait alaihi salam, haƙiƙa a imamai na Ahlul Bait, amince Allah ya tabbata a gare su, ka gani ko, humul marja'ul wahid, su ne makoma kankat ta ƙarshe wadda daga su ba wani al'ilmi na ilimi li ummatil islamiyya, ga al'umma musulmi. Wa idza aratta alwuquf, idan kana so ka tsayu gaban, ma'ana ka ga abin da muka faɗa shine wuqufu ala zalika, ka tsayu akan wani, ka sashi a gaban ka duba. Fa alayka bi kitabil muraja'at, ka je ka ɗauki littafin muraja'at, ka yi muraja'a li Sayyid Sharafuddini, wanda Sayyid Sharafuddini ya rubuta, ridwanullah alai, yadda Allah tabbata a gare, wa kutubul fadaili, da littattafan falalolin ahlul, kaman manne ya ce ka kitabi Yanabi'ul Mawadda, kamar littafin Yanabi'ul Mawaddati, wal Fusulul Muhimma, da kuma Fusulul Muhimma, wa Kifayatut Talibu, da littafi mai suna Kifayatut Talib, wa Nurul Absar na Shehu Shibilanji, wa gairiha, da waninta. Ka gani ko, ga can ƙasa ya sauka, ya ce wala na fi zalika bahsun tawilin. Ka gani ko, siyu fi alqari, musamman zuwa ga mai karatu, ya ce insha Allah ta'ala abin nan sayuwa fi ne abuwa jama'a, kun lura wancan da ya ce wala na fi zalika bahasin tawilan sayuwa fil qari, da sannu mai karatu zai gamdagatar insha Allah da yardar Allah, fi muqaddimati kitabu Makatibir Rasuli, cikin muqaddimati kitabu Makatibir Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama zai gani. To shine sunnatullahi ta'ala wa sunnatu rasulillah, sunnar Allah madaukakin sarki da sunnar manzan Allah, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa tsarkaka, fit turbatul sharifa, a cikin turba madaukakiya, hina ma sadarat hadhihi al-ahadith, ta inda wannan hadisai suka zo a sharifa masu girman daraja, an Ahlul Baiti, daga Ahlul Baiti alaihi assalamu, amincin Allah ya tabbata a gare su. Lam yakun sujuda ala khamra, sujuda akan khamra ko khumra bai kasance ba, aw ala turba, ko kuma sujuda akan turba azzakiya tsarkakakkiya alhusainiya ta kabarin Imam Hussein, ya iddu shirkan, ba a taba kiransa da shirka ba, wa kufran ko kafirci, wa bid'atun ko bid'a, inda almuslimina, a wajen musulmi. Idza kana qad istumirra al-amalu fi asar ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam wa sahabatul kiram radiyallahu ta'ala anhum, domin aikin ya faro tun daga zamanin manzon Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka da kuma sahabbai masu girma, yadda Allah ta tabbata a gare fi sujudi alal khamrati ko khumra, akan batun sujuda akan khamra, walamma ko walima kana ma'rufan, da kuma abin da ya kasance abin sani indahum, a wajensu, at-tabarruku bi rasulillah. Duk sahabi ya san ana kamun, ana neman albarka da Annabi Muhammadu kusun da guda shi a ƙashin kansa. Mutum nawa ne suka sha jinin ƙahon Annabi? Mutum nawa ne suke gogon a gumin Annabi su ajiye su rinka tabarruki da shi? Mutum nawa ne Annabi yake canza tufa, maimakon aje ayar sai aje ajiye, ta zama tarihi. Har yanzu a garin Makka, duk kore shirka da bid'ar, har yanzu akwai wasu bangarori da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gidan tarihi, kama daga gashi abin da ya yi sama da takalma. To haka ana tabarruki da shi. To shikenan, sai ya zama tana cewa abin nan da manzon Allah wa atharihi, da kuma duk wani abu da yake da alaka da Annabi, wa alihi, da iyalansa, wa zawihi, da kuma ma'abuta Annabi. Wa qad afradana zalika bi risalatin tanshuruha Majallatul Hadi. Akwai wata mujalla Hadi da take yada mana da babban feji a cikin ta, wanda muka abin nan kadaitar da lokaci na musamman, ma'ana muka ware fili na musamman akai, bi haisu la raiba fi zalika, ta yadda zai zama babu batun kokonto inda ayyin mina sahabi. Muka nuna cewa ba wani sahabi da yake kokonto akan neman albarka da Annabi da duk abin da yake da alaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tabi'ina, da tabi'ai, ba wani mai kokonto a ciki waqata idin, a wancan lokaci. Wal Husaini salamullahi alaihi alihi wa zawi, alhalin wannan lokacin Imamu Husaini yana daga ali Muhammad, kuma ba mai dangantaka da Annabi Muhammad. Bal ya ce kai wushanan an Fulani ya je maka da yawa ko In ma ba she mun Allah ba, ina laifi a sha annabi jo annabi jo ko sun faɗa oho. Oh, to wuce nan ma shi Imam Husaini a ce wai ya tsaya a Ali Muhammad da zawihi, a'a, huwa ruhuhu wa nafsuhu, shine ruhin annabi, shine nafsin annabi, wa bad'atuhu ko bid'atuhu, tsoka annabi ko wani ɓangare na annabi sallallahu alaihi wasallama, ka gani ko a minhu daga manzon Allah, wa bad'atun minhu ko bid'atun minhu, wa lahamuhu lahamuhu, naman Husaini naman annabi ne, naman annabi naman Husaini ne, wa damuhu damuhu, jinin annabi jinin Husaini ne, jinin Husaini jinin annabi ne. Fa kaifa, to me zai za ya shakku sahabiyyu, wani sahabi ya shakka, au tabi'iyyu ko wani tabi'i, fi fadl Husaini, akan falalar Imam Husaini shahidi alaihi salam, aminci Allah ta ba da, wa fi tabarruki, ko ya shakku akan neman albarka bihi da Husaini, wa bi turbatihi, ko neman albarka da turba Husainiya. Ta ina za a samu wannan shakku alhalin ga abin da ya ɗauko asali? To nan muka yada zango, li ya halika man halaka wa ya haya man hayya an bayyana. To insha Allah nan za mu yada zango sai Allah ya kai mu satin sama. Sai dai ban sani ba, Niger ta ci mana Alhamis, to ga duka alamu Neja kuma za ta ci mana Alhamis da Juma'a, sai dai a mana afuwa. Na dai ina ja masa dai mutanen Neja, to dai za mu shiga kuma lalle za ta ja mana Alhamis da Juma'a sati mai zuwa, dai a mana afuwa. Amma ba mu sani ba wani abu daga Allah, ko in Allah ya gajartar da abin aka yi duk gari ɗaya a yi rana ɗaya a gari biyu, to ƙila sai mai sa. Amma in dai ba haka aka yi ba, to ta iya yiwa dai sati mai zuwa zai zamo lamari ya abin ganna, ai mana afuwa. To ma'a salat ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha.